Wato na yi na yi wanda nika in bar maganganun nan ban iyawa. Wallahi ciwo an gare su malam, wallahi ko ina kwana na tuno da waɗanga abubuwa malam, zuciyata ka tafasa. Mallam, ka diba yadda ake kashin bil'adama. Wata mace an ka ba da labari da ita da mijinta da 'ya'yan cikin mota, an ka tare su da mota, an kwashe su an kai cikin daji. An ka tambayi miji ya ce wannan mata ta ce wa'annan 'ya'yana ne. Wannan fa an ka ce shine babban ɗana. Sai an ka ce ma matar gaban mijin, gaban sauran 'ya'yan. An ka ce mata to mun baki zaɓi biyu. Kuma masu bata wannan zaɓi wa musulmi ne, ita matar musulma ce. Su musulmi ne 'yan uwanta. Wannan ɗan naki, babban ɗanki, ko ya kwana da ke, ko kuma mu dace hannuwan mijinki duka, mu dace hannuwansa biyu. Ta fashe da kuka, an ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Ta yi gama su da Allah sun ce ko alama, haka dole ta ɗauki ɗan ya kwana da ita. Ya fi sauƙi da a dace hannuwan mijinta. To ba shi adda ciwo ba, nan gaban sauran ɗiyan, gaban mijin ɗan ya kwana da ita. Ba shi adda ciwo ba, kuma da ya kwana ba a sako su ba sai da an ka kai kuɗi kuma. To yanzu an kai kuɗi an sako su, ɗanta na cikinta ya kwana da ita, kuma gaban sauran 'ya'yanta, gaban mijinta. Don Allah ku te ku tambaye, ku yara kuke, sadda an kai yaƙin Biafra ba ku da, ku te ku tambaye iyayenku, don Allah sadda an kai yaƙin Biafra an wa mutane irin wannan cin zarafin? Amma masu iddi'a'in musulunci na annan suna musulmi ƴan uwansu wannan, wai kuma duk musulmi ne, saboda iya shege wai ga maulidi, wai maulidi ka, amma Allah ka ɗebe ma waɗannan mutane albarka. Wasu ƴan ɗariƙa ne maulidin annabi suke yi. Waɗannan mi ruwan annabi da su? Yanzu waɗannan da annan kun kashe, waɗannan annan kuna kulla gallaza ma, kuna ci musu zarafi, ana cin mutuncin duk al'ummar manzo Allah ne. Da wace fuska za ku kallon manzo Allah gobe kiyama, balle ku yi maulidin sa? Mi ruwan manzo Allah da ku? Munafukan Allah, maciya amana, kuma ba a magana kashe mutane suka yi. Ku zo ga ni ku kashe ni. Wasu waɗannan marasa kunya, marasa ima suka cewa musulmi ne. Ina musulunci yake gare ku? Ko inyamurai kuke wa wannan kiristoci, wallahi za mu yi magana, za mu nuna ba ku yi daidai ba, balle musulmi ƴan uwanku annan kunawa. In an ka yi magana saboda ƙarya, abin da ya sa mun ka ɗauki bindiga saboda ana cin zarafin ƴan uwanmu Fulani. Sun faɗi gaskiya? Wallahi ƙarya suke yi. Ba akan suna cin zarafin ƴan, wato kenan Fulani ne annan suna wa yaƙi ko? To yaya an kai kuma har Fulanin ba su tsira ba daga gare ku? Har Fulanin sun tsira? Sun taɓa zuwa operation an ka ce wannan gidan Bafulatani ne a ƙetare? A'a, Bafulatani nawa kun ka kashe? Bafulatani nawa kun ka ci ba zarafi? To ya za ku ce mana Fulani kuka kariya? Ƙarya kuke, ku dai ɓarayi ne kawai. Laifin Bello Yabo ya ce ɓarayi, to ba ɓarayi ba ne menene? In ba a ce musu ɓarayi ba, a ce musu me? A ce limamman garinsu ne? Su ke ba da sallar juma'a garinsu? Sannan ga su suke faɗi da bakinsu su ɓarayi ne. Ya ce ko ba mu iya zuwa Shinkafi, ko ba mu iya kai ma Shinkafi hari, muna iya shiga cikin mu sati mutum. To wa ke sata? A'a. Ka ce kai ba ɓarawo ba ne, kai ba ɓarawo ba ne, to menene kai? Kunyar duniya ce, ko daga kunyata wa abin da ya sosa mun zuciya kenan. Na faɗi ni ce Najeriya, ka tara duk ƙabilun Najeriya, ba ƙabila mai mutunci, ba ƙabilar da an ka wa shaida da kunya, ba ƙabila wadda an ka wa shaida da nagarta kamar Fulani. Ina fa ku hita batun su mana, kar ku lalata mana karatu. Ba ƙabila mai mutunci, mai nagarta, ƴaƴan mutanen kirki kamar Fulani. Haka yake ko ba haka yake ba? In kana jin kunya, da wa za a misalta ka? A ce halan kai Bafulatani ne. Su an ka sani da kunya. Ni ce to yau Fulani da an da wannan nagarta wai su ne sun ka dawo ɓarayi. Don Allah an ci baya ko an ci gaba? An ci baya. Ni ce don haka kun ji kunya. Kun lalata mana ƙabila. Yau Fulani, yau wa su wa an ka sani da kidnapping? Inyamurai. Amma yau fa Fulani, Fulani sun lalata ƙabilan. Ku ce wai Fulani kuke wa faɗa. Faɗan mi kuka yi kun lalata ƙabila? Yau duk inda an ga Fulatani an ga ɗan ta'adda. Na yi ƙarya? To don Allah waɗannan lalata ƙabilar sun kai ta Fulani ko sun yi mata faɗa? Kun lalata ƙabilar. Yau in ba dole ba ka so a kira shi Bafulatani? Sai lalura. Don haka yanzu to ku diba, saboda lalaci sun kashe mutane, sun kwashi mata, sun tai sun yi zina da mata, an biya, bayan an ci matarka kuma sai ka biya, ka biya miliyoyi ka amso ta. Talakawa kuma, ni sani na, shekara ta 5 gidan yari.
Suwa an mafi yawan mutane da a gidan yari? Barayi. To ni abin da na sani ga barayi, barin inda suke suka yi su tai wani wuri can inda ba a so su yi sata su dawo. In rana ta ɓaci an haka masu su yi sarƙa har su ƙare nan gida ba a jiya ba. Amma su waɗannan ɗebabben albarka nan gida annan suna harassing ɗin makwabtansu. Nan gida annan suna harassing ɗin makwabtansu. To yanzu sun gama duk abin da suka yi, sun gaji da kansu. Gwamnati dai bata ɗaukar musu mataki na murƙushewa ba, gwamnati bata ɗauki mataki. To yanzu da kansu sun rubuta takarda suna son a yi sulhu. Yau takardar nan ta fi wata 2, har yau baka ji response ɗin, har yau baka ji gwamnati ta ce uffan ba. Don me? Saboda abin bai dame su ba. Bai dame su ba tunda ba 'ya'yansu da matansu ake kamawa ana gallaza ma ba. Eh? Yanzu don Allah duk dai ɗan ta'adda ya ba da kai ya ce ya rubuta takarda yana neman sulhu, me ya kamata? Ai a zanna da shi. In ba a zauna da shi kuma a nuna mai ƙarfin mulki, to ba a nuna mishi ƙarfin mulki kuma ba a sulhu da shi. Wato kenan ya ci gaba. To waɗannan in ba mai musu Allah ya isa mu ci Allah shi musu albarka. Wallahi in ka ga na musu addu'a alheri sai da cikin kuskure. Ni ba wani alheri tsakanina da su. Sun ci amanar mu ko ba su ci amanar mu ba?